Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 323. Shirin da ya gabata shine 222 a 322, amma aka samu kuskure ba mu ambata ba. Da haka wannan shine karo na 323. A wannan karon za mu tattauna game da shawarwarin Isra'ila, wato shawarwari game da kawo ƙarshen yaƙin Gaza wanda ta miƙa wa Egypt da nufin Egypt ɗin ta isar da saƙo zuwa ga Hamas. A taƙaice dai Isra'ila ta fito da sabon tsari na kawo ƙarshen yaƙin Gaza, waɗanda duka tsarurruka ne da suke kunshe da sharuɗa da suke da alaƙa da biyan nata buƙatun da son zuciya da kuma yi wa Hamas gadar zare. Shi yasa Hamas ɗin ba su karɓi shawarwarin kai tsaye ba, duk da yake sun ce suna nazari game da waɗannan shawarwari, suna duba abin da ya dace su yi tare da yin martani akan wata daga cikin wato waɗannan shawarwari. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Ba wannan ne karan farko da gwamnatin Netanyahu ta fara bujuro da wasu shawarwari waɗanda take ganin su ne ya kamata a gabatar da su domin kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar 'yan shiga tsakani ba. Sai dai duk lokacin da gwamnatin ta Netanyahu ta bujuro da waɗannan shawarwari, Hamas suka nazarci waɗannan shawarwari, idan suka ga sun ci karo da nasu manufofin ko kuma suka fahimci cewa ana shirya masa gadar zare ne ko munafici ko yaudara, galibi sai su yi watsi da su. Ba sa karɓar wata shawara sai sun ga ta dace da manufofinsu, ko kuma ko da bata dace da manufofinsu cikin ɗari ba, ta dace da manufofinsu aƙalla 70 cikin 100. Yayin da wani lokacin suna iya tsayawa akan abin da ya dace da manufofinsu wanda yake 50 cikin 100 idan suka fahimci cewa akwai maslahar wato dakatar da zubar da jinanen yan uwansu a Gaza. Amma in sun ga aka sun haka, galibi ba sa karɓa. Abin da ya gabata na wato cimma matsaya game da musayar fursunoni da yarjejeniyar tsagaita wuta abu ne aka yi bisa sharuɗa da ka'idoji, amma duk da irin takatsantsan da Hamas suka yi, sai da Isra'ila suka saba alƙawari suka dawo suka ci gaba da kashe-kashe. A yanzu an zo kan wata gaba, Isra'ila ta koma yaƙi, ta ci gaba da yin kisan kiyashi a Gaza. Kuma a lokacin da ta fara kashe-kashenta, yan gwagwarmaya ba su hoɓɓaso da ƙarfinsu ba sai a yan waɗannan kwanakin. Hoɓɓaso da suka waɗannan kwanakin sun matsa Isra'ila da kanta tana neman a tsagaita wuta, amma bisa sharuɗan da ta gindaya, waɗanda daga cikin waɗannan sharuɗa akwai abin da sun san cewa har abada Hamas ba za su taɓa karɓa ba. Waɗanne irin sharuɗa ne, wani irin shawarwari ne waɗannan? Gwamnatin Netanyahu ta nemi da a tsagaita wuta, tsagaitawa ta wucin gadi tsawon kwanaki 45 kacal. Wato cikin kwanaki 45 ba yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas. Isra'ila za su daina kai hare-hare, Falasɗinawa za su samu 'yanci su fito su ci gaba da rayuwarsu ta yau da kullum cikin waɗannan kwanakin. Sai dai abin tambayar, shin Isra'ila a baya da aka cimma matsaya tsagaita wuta tsakanin a cikin kwanaki 41 wanda aka rarraba kwanakin a cikin su za a yi musayar fursunoni, Isra'ila ta kiyaye sharuɗa? Haka zalika watannin da aka saka waɗanda a cikin su za a tsagaita wuta, za a ci gaba da musayar fursunoni a karo na biyu, Isra'ila ta kiyaye? Ana cikin yarjejeniyar tsagaita wutar, Isra'ila ta saba alƙawari ya fi sau 100. Tsakanin su da Hezbollah ma abin da ya ta faruwa kenan. To amma dai yanzu ga sabuwar shawara sun kawo a tsagaita wuta tsawon kwanaki 45, wanda a cikin waɗannan kwanakin ne Isra'ila take so a tattaunawa kawo ƙarshen wannan yaƙi gaba ɗaya. Duk wanda ya ji wannan zai iya jin farin ciki a ransa, ya ga cewa kenan Isra'ila ta amince a tattauna ba a ƙarƙashin musayar wuta ba. Sabanin da Isra'ila take sanya sharaɗin sai dai a ci gaba da tattauna a ƙarƙashin musayar wuta. Ana nan ana tattauna can kuma sojoji na su, ta yadda watakila a lokacin da ake tattaunawa ana iya kashe wani daga cikin jagorori na Hamas a tsarin da Isra'ila ta ɗauka a baya. To amma kuma yanzu da kanta ta yadda a tattauna a ƙarƙashin inuwar tsagaita wuta ba a ƙarƙashin inuwar musayar wuta ba. Wannan zai faranta rai. To amma kuma akwai wasu abubuwa da ta ambata a gaba waɗanda bai zama dole a amince da su ba, ba ma za a yiwu a amince da su ba. A cewar gwamnatin Netanyahu, idan aka cimma matsaya kan cewa za a tattauna a cikin wato waɗannan kwanaki 45, to fa da zarar an tsagaita wuta a rana ta biyu za a yi musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas, inda Hamas za su saki fursunonin Yahudawa mutum 5, inda su kuma za su saki fursunoni na Falasɗinawa mutum 66 waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa, hukuncin ɗaurin rai da rai. Sun yi alƙawari za su sake su matuƙar an sako musu mutum 5, tare ma da sakin Falasɗinawa waɗanda aka kama bayan harin 7 watan Oktoba, ma'ana waɗanda galibin su ba mayaka ba ne, mutum 677. Duk mutum zai iya maraba da wannan, amma lambu-lambu ne wutar ƙaiƙayi, tsiyar tana gaba. Da haka sun yadda a rana ta biyu bayan yarjejeniyar tsagaita wuta za su saki Falasɗinawa mutum 66 da farko waɗanda suke an yanke masu hukuncin ɗaurin rai da rai, sai mutum 677 in ka haɗa mutum wato 736 kenan sun yi alkawari za su sako su a madadin mutum 5 kacal wanda Hamas za su sako musu. Wannan a rana ta biyu kenan. Sannan kuma ma dai a rana ta biyu din za a ainihin wato janye takunkumi. Isra'ila za ta ba da dama a shigar da kayayyakin agaji a Gaza. Isra'ila za ta ba da dama a shigar da kayayyakin agaji a Gaza waɗanda sun haɗa da abinci, sun haɗa da ainihin wato ko kayayyakin sa, wanda idan ta ba da wannan damar zai iya kasancewa wannan shine rana ta farko a bisa fahimtar da rai. Daga nan gurin ka shigar da kayayyakin agajin zai iya ci gaba da karatu. Amma dai sun sanya daga cikin abubuwan da za su faru a cikin rana ta biyu bayan musayar fursunoni shine shigar da kayan agaji a Gaza. Abu na uku da zai faru a rana ta biyu din shine ba da damar komawar sojojin Isra'ila wasu yankuna da suke a yankunan tun gabanin watan March ɗin nan, ma'ana gabanin su dawo cikin wannan yaƙin. Sojojin Isra'ila za su ɗan ɗaga kafa su koma waɗannan yankuna kamar yankin Rafa da kudanci arewaci na zirin Gaza. Wannan yana nakalto muku daidai da abin da wato majiyar labarai ta gidan talabijin ɗin Arabi suka samu. Don haka wannan shi ne abin da suke so a rana ta uku, a rana ta biyu zai kasance. Abu na farko, musayar fursunoni bisa adadin da muka ambata. Abu na biyu, shigar da kayayyakin agaji a Gaza. Abu na uku shine mayar da sojojin Isra'ila a inda suke wato gabanin watan March, waɗanda su ne guraren da muka ambata muku. Sai rana ta uku. A rana ta uku gwamnatin Netanyahu tana so daga cikin abubuwan da za a cimma, a abubuwan da za a aiwatar a wannan rana shine tattaunawa game da kawo wannan ƙarshen wannan yaƙi, wanda a cikin wannan tattaunawa ya haɗa da batun musayar fursunoni, ya haɗa da sake wato dawo da sojojin Isra'ila su yaɗu a cikin birane na Gaza, duk yana ciki. Haka zalika daga cikin abubuwan shine akwai kawo ƙarshen yaƙin na har abada, sai kuma wato Hamas ajiye makamai. Waɗannan abubuwa guda huɗu da muka ambata muku a nan ɓannar take. Na ɗaya, kawo ƙarshen wannan yaƙi har abada, wanda za a tattauna a kai a rana ta uku. Wannan buƙata ce da Isra'ila za ta bujuro da ita, za ta kuma yadda ta amince idan Hamas sun amince. Kawo ƙarshen wannan yaƙi shi da abu da farko. Sakin fursunoni, musayar fursunoni wacce za a aiwatar a gaba bayan wacce ta wakana a baya. Abu na uku shine wato sake dawo da sojojin Isra'ila ko kuma Hamas su ajiye makamai, sannan sojojin Isra'ila su sake dawo su yaɗu su mamaye Gaza. Ba mamaya ta yaƙi ba, su ci gaba da iko da Gaza. Kamar da suke a baya sun zo suna mulkar Gaza, sai zaman to yanzu babu Hamas, babu wasu jami'an tsaro sai na Isra'ila, su ci gaba da yin ikon su, su abin da suka dama a cikin Gaza. Wannan rana ta uku, waɗannan abubuwa guda huɗu suka ambata a nan ɓannar take shine wato na ɗaya dai dawo da sojojin mamaya cikin Gaza su ci gaba da iko, Hamas kuma su ajiye makamai, abu da Hamas ba za su taɓa lamunta ba, ba za su taɓa amincewa ba. Kuma akan wannan aka yi ta wannan yaƙin tun farko, inda zai yiwu to ada tuni sun ajiye. Amma yayin da kasance ba zai yiwu ba, tuntuni aka dinga a kashe-kashen da aka yi ba su taɓa amincewa ba. Da haka wannan buƙata ce da yar jagu da ba zai yiwu a biya musu ita ba. Su kansu san cewa suna kwankwasa abin da ba zai kwankwasa ba ne ba, suna kwankwasa abin da ba zai fasu ba ne ba. Haka zalika Falasɗinawa waɗanda aka ruɗa a baya har ta kai ga sun fito suna zanga-zanga, 'yan siyasa suka ruɗe su, kuma 'yan tsirari ne a cikin su. Amma mafi yawa ba za su yarda da wannan yaudarar ba, domin abin da Isra'ila take so, Falasɗinawa su zauna ba su da wanda yake ba su tsaro. Hamas su ajiye makamai, ya zamanta sojojin Isra'ila sun ci gaba da bin su suna kashewa, ba wanda zai iya ba su kariya. Ƙarshe su a kore su da Gaza. Wannan shine hakikanin yunkurin Isra'ila da Amurka na kore Falasɗinawa. Cewa Hamas su ajiye makamai yana ɗaya daga cikin mafi mugun shirin kore Falasɗinawa daga Gaza. A yau da Hamas za su ajiye makamai ya zamanto sun daina yaƙi, babu wata ƙungiya musallaha daga cikin Falasɗinawa waɗanda suke ba da suke gwagwarmaya. To abin da Isra'ila za ta yi nan gaba shine za ta riƙa ba da umarni da Isra'ila ga Falasɗinawa su riƙa tashi. Ku tashi da guri kaza, za mu yi aiki a wajen, ku tashi da guri kaza, da haka da haka sai a matsar da su, a yi ta korar su, a dinga ginda musu sharuɗa masu tsauri wanda ba zai yi su karɓi su rayu ba, ƙarshe dole a kore su daga wajen. Wannan shine mafarkin Isra'ila, kuma wannan yana ƙarƙashin shirin su na canza fasalin Gabas ta Tsakiya da tabbatar da sabuwar taswirar Gabas ta Tsakiya wacce babu Falastinu a ciki. Shi yasa muka ce Hamas ba za su amince ba, Falastinawa ma ba za su amince da wannan buƙata ba. Don haka Magana cewa su ajiye makamai, sojojin Isra'ila su da su ci gaba da iko a Gaza, abu ne da ba za su karɓa ba. Shi yasa tuni sun fara martani, har da ma waɗanda ba Hamas ɗin ba ne daga cikin ƙungiyoyin gwagwarmaya da ma fararen hula na Gaza sun fara martani ga waɗannan kuɗaɗen cewa ba za su yadda a yaudare su a kai su mayanka ba. Daga nan gurin sai kuma rana ta bakwai. A rana ta bakwai, ma'ana kaga rana ta huɗu da rana ta biyar da rana ta shida babu wata tattauna, kawai ana hutu ne. Sai a rana ta bakwai za a tattauna akan Hamas za su saki Yahudawa fursunoni da ke hannunsu mutum huɗu, su kuma Isra'ila za su sako fursunoni daga cikin Falasɗinawa mutum 554. Wannan shine abin da suke so ya faru a rana ta bakwai. A sako musu mutum huɗu, su kuma su sako mutum 554. Sai a rana ta 10, suna buƙatar a rana ta 10 Hamas su fito su faɗi adadin fursunonin da suka rage a hannunsu. Ku kula da wannan, ku yi maja mata layi wannan gabar. Su fito a rana ta 10 su faɗi adadin fursunonin da suke hannunsu. Daga rana ta 10 shikenan kuma sai rana ta ainihin wato 20. A rana ta 20 za su saki ainihin wato za su ba da gawawwaki na wato Yahuda waɗanda suke hannunsu mutum 16, inda ita kuma Isra'ila za ta sauƙi gawawwaki, za ta ba wa Hamas gawawwakin Falasɗina su kashe kimanin mutum 160. Su saki gawawwaki 16, su kuma su sako musu gawawwaki mutum 160. To waccan gaba da na ce a sa mata, a ja mata layi, shine rana ta 10 su faɗi adadin fursunonin da suka rage. Menene hikimar cewa su faɗi adadin fursunonin da suka rage? Wannan yana koma ga abin da Trump ya so ya sani tun a baya cewa dole su saki fursunoni gaba ki ɗaya. Trump ya so a lokacin nan Hamas su sako fursunoni gaba ɗaya. Da zarar sun sako fursunoni gaba ɗaya suka ce ba wani guntun fursuna a hannunmu, kaga garkuwa ta ƙare. Ana iya zuwa a ci gaba da kashe Falastinawa ba tare da jin tsoron ka a kashe wani Bayahude ba. To da haka idan aka yi duk wannan musayar fursunoni, idan Hamas suka ce mutum kaza ne suka rage, misali ta iya a ranar su ce ai babu guntu, sun ƙare, to daga nan gurin sai su sake canja salon faɗa, su sake shigo da wata yaudarar ta koma cikin wannan yaƙi. Ko kuma masu ce adadin waɗanda suka rage mana mutum kaza ne, adadin in ya zama ɗan kaɗan suna iya wato ganimantar wannan dama, kuma ma dai su dawo cikin wannan yaƙi da nufin za su kuɓutar da wannan adadi ɗan kaɗan, tun da kaɗan ne babu hatsari sosai, su ci gaba da abin da suke. Da haka akwai wani mugun abu da wata mugun ajanda da suke nufi a ƙarƙashin cewa rana ta 10 Hamas su fito su faɗi adadin fursunonin da suka rage a hannunsu. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin Hamas ba sa faɗi? Tun a baya Hamas sukan faɗi wato adadin fursunonin da suke hannunsu, amma ba bisa sharɗin Isra'ila ba, bisa zaɓin kansu idan buƙatar haka ta taso. Abin da zai tabbatar muku da hakan shine duk wani bidiyo da za su saka galibi suna sake ne a ƙashin kansu, ba bisa buƙatar Isra'ila ko Isra'ila ta fito ce wasu maganganu ba. Kai wani lokacin ma Isra'ila takan zargi cewa Hamas sun halaka wasu daga cikin fursunoni. Iya abin da suke suna fito su ce ƙarya ne ba tare su nuna bidiyon su ba. Suka nuna bidiyo ne idan buƙatar hakan ta taso daga ɓangaren su. Haka suna da sharuɗa, suna aiki da ilimi, suna tare da mutanen nan tsawon shekaru sama da 70, sun san su waye su, in ka haɗa da kuma sanin da suka yi musu a littafin Allah da halayensu, to fa sun san yadda za su mu'amalance su. To yan uwa masu kallo, Allah muku rama, wannan shine takaitaccen halin da ake ciki, kuma ce abubuwan da suke wakana game da wato batun tsaya kawo ƙarshen wannan yaƙi a Gaza bisa sabuwar shawarar da Netanyahu ya kawo, yana mai bujuro ita ga Egypt, Egypt ta isar ga Hamas. A ƙarshe dai Hamas sun ce za su nazarci waɗannan shawarwari, za su duba, kuma a cikin shawarwarin akwai abin da ba za su taɓa lamunta ba, musamman abin da ya shafi batun su ajiye makamai. Wannan gabar suka ce jallayi ne da ba zai yi a ƙeta Isra'ila ta ƙetare, ba zai yiwu ba, har abadan abada ba za su yarda da wannan ba. Banda wannan ma da wasu batutuwa da za su iya fitowa idan sun yi jawabi. Da haka yanzu abin da ya rage shine menene martanin Hamas game da sababbin shawarwarin Isra'ila. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.